Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na labaran ƙirƙira wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda mai labarin take cewa, sauke idanun da na yi kan agogon bangon da ke maƙale a gefen taga, shi ya sanya hantar ciki na kaɗawa. A firgice na miƙe ina tambayarsa, "Agogon nan daidai yake tafiya kuwa, uncle?" A daidai nan muka tsaya, yanzu mu ci gaba. Yes, daidai ne, me yasa kika tambaya? Ƙarfe 3:30 fa ya nuna. Na yi maganar ina ƙoƙarin rataye jakata a kafaɗa. Ban gane ba, kar da ki ce min tafiya zaki. Ba za ki jira Iliyan ya zo ya maida ki ba? Tafiya zan yi, uncle, innata za ta man faɗa. Idan ya Abdul na nan kam, na san har da tukwicin duka ma. Na faɗa a marairaice. To shi kenan, babu matsala, ina zuwa. Jikin hanga ya je ya ciro wani wandonsa, ya ɗauko ₦20 ya miƙo min ya ce, "Ga shi, ki hau mashin to." Zaro ido ne cikin mamaki. ₦20 ta yi yawa, uncle. Kai ma ka san an gama yi min tsada ne a kai ni ₦5. Kun san a wancan lokacin kuɗin suna da daraja ba kamar yanzu ba. Ga shi dai ba yawa ne da su ba, amma Allah ya sanya musu albarka ba kaɗan ba. Babanmu yana ba mu labari ya ce, a da can ₦2 sun ishi mutum ya sayi gida da shi. A hakan ma mu a zamaninmu ana ganin kuɗin ba su da wani albarka, balle kuma a yanzu da ko ina ka waiga maganar dubbai kawai ake yi. Kun ga ₦20 ɗin nan da ya bani, to ba ƙaramin kuɗi ba ne. Lokacin muna firamare, ko ₦5 aka ganki da shi a wajen break sai an tuhume ki a ce satowa kika yi, musamman ma a san cewa iyayenki ba su da wani ƙarfi. Silai 5, ₦2 shine yawanci kuɗi da ake ba wa yara a matsayin na kashewa. Duk wanda kika ga ya haura haka kuwa, to tabbata mahaifinsa mai kuɗin gaske ne. Ban koma gida da wuri ba sakamakon rashin samun abin hawa da na yi. Na shafe mintoci ɗaiɗai har 30 a bakin titi, ban samu abin hawa ba. A ƙarshe da na gaji da jira sai na fara takawa da ƙafa. Sai da na taka sosai sannan na yi dace. Ya tsuga mini tsada sosai, amma babu yadda na iya, haka na hau. Wai aka ce biyan buƙata ya fi dogon buri. Wannan kenan. Ina shiga gidan muka yi kicibis da ya Abdul ya fito daga ɗakin Umma. Yana gani na ya mulmulo wata uwar ashariya ya watsa min, sannan ya ce, "Daga gidan uban wa kike?" Jiki na ɓari na ce mishi, "Ta'aziyar wata 'yar ajinmu muka je wacce ta rasu jiya." "Ƙarya kike yi, ɗazun nan na fito gidan su Ummi na je wajen Anas. Tun 12:30 Ummi ta dawo gida. Za ki faɗa min gaskiya ne ko sai jikinki ya gaya miki?" Duk maganar nan da yake a fusace yake yin sa. Rantsa-rantsa na kama yi masa kan iyakar gaskiya ta kenan. Na ce mishi ai zaɓen waɗanda za su je aka yi, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda aka zaɓa, amma Ummi ba ta ciki, shi yasa ta riga ni dawowa. "Zo ki wuce." Kasa motsawa na yi. Ya kuma daka mini tsawa, "Zo ki wuce na ce, ni babu abin da zan yi miki yanzu. Tantaman da nake yi a kanki kawai na san ƙarya kike yi. A ce tun ƙarfe 12 har 5 saura duk kuna gidan ta'aziyya? Zan je na tambayi Ummi. Ai kuma na rantse da Allah kika kuskura na gano cewa ƙarya kika yi min, to ki kuka da kanki kawai. Kin dai ji me na ce miki ko?" Na ji, na faɗa a sanyaye. "Oya, zo ki wuce to." Da gudu na wuce na faɗa ɗakina ina haki. Na shiga uku. Yanzu ya zan yi ni Libabatu? Wata zuciyar ta ce ki je ki samu Ummi ki roƙe ta ta taimaka ta rufa miki asiri kawai. Amma kuma ai ba lallai ne Ummi ta yarda ba. Da na ba lallai ne Ummi ta yarda ba. Na ba kaina amsa. Kuma ma ai abin kunya ne, yaushe rabon da na ma Ummi magana. Kawai yanzu sai na je na same ta na ce gashi gashi ta taimaka ta rufa min asiri. Tunda dai babu yadda na iya, haka zan cije na roƙi Ummi ta yi mini wannan alfarmar. Ba wannan ba ma, yadda za a yi na samu fita shine matsalar. Dan daga makaranta sai aika ake bari na na leƙa waje yanzu. Jiki a sanyaye na miƙe na shiga ɗakin innata. Itan ma faɗan ta soma yi min kan jimawan da na yi. Haba inna, kin manta jiya na faɗa miki an yi rasuwa a ajinmu ne? Ta'aziyyar fa muka je yi. Ta'aziyya tun 12 har la'asar da ba? Kuma ai ina jin yayanki ya ce tun 12 da wani abu Ummi ta dawo gida. Ta faɗa lokacin da ta tsare ni da idanu.
Ai shi ma na faɗa mishi zaɓen mu aka yi waɗanda za su je gaisuwar, kuma Ummi ba ta ciki. Na ba ta amsa cike da ƙwarin gwiwa. To shi kenan, ki je ki ci abinci ki huta, sai ki je min gidan Ladi mai adashi. Na washe baki raina fari tas na ce kawo kawai na tafi yanzu inna. Inna ta kalle ni da mamaki ta ce, ke ce baki ci abinci ba za ki je aika yau? Ikon Allah. Kowa ya sani da harkar abinci a gidan nan, ba wasa. Ina dawowa daga makaranta zan fara waƙar ina jin yunwa. Kuma ko nan da nan bana motsawa matuƙar ba ji na yi na ƙoshi ƙat ba. Murmushi na yi, yau bana jin yunwa sosai ne inna. Kuma kin ga idan na ce sai na ci abinci na huta ne, magariba za ta yi. Haka ne, kuma kin fi ni gaskiya ta wannan fannin. Inna ta faɗa lokacin da ta miƙe ta nufi kwabanta. Ta buɗe wani ƙaton kwalla ta fiddo da kuɗaɗe ta lissafa. Naira 15 ne 'yan silalla. Ta ce ga shi nan, don Allah kada ki ji maliba. To, na furta sannan na sa hannu na karɓa. Farin ciki fal raina, na samu hanyar da zan je gidan su Ummi. Hankali kwance. Ko yunifom ɗin ban cire ba, haka na fita abuna. Direct gidan su Ummi na nufa, amma me, ina zuwa na hangi ya Abdul da ya Anas yayan Ummi suna zaune a dakalin ƙofar gidan suna hira. Ina karyo kwanan kuwa da dama muka haɗa ido da ya Abdul. Ganin yadda ya haɗa rai kamar wanda aka aikowa da saƙon mutuwa, ya sa jikina ya yi sanyi, ko don dama can sam bai cika dariya ba musamman ma wani. Ko da yake da muna ɗan shiri kaɗan, amma tun daga lokacin da ya kama mu da su Amina, shikenan ɗan jituwar da muke yi ta ƙare. Soma sake min so tuni jituwar soma sake min da ya yi sosai shine lokacin da na koma wuni ina duba littafin nan. Da sauri na juya ƙirjina na bugawa. Duk yadda aka yi Ummi ta riga ta faɗa mishi gaskiya. Yau ni kam sai ta Allah idan na shiga hannun ya Abdul. Ana kiran sallar magariba na dawo gida. A hankali na leƙa cikin zauren gidan namu. Gani na yi ɗakin ya Abdul a buɗe, sai dai kuma an ɗan tura ƙofar ɗakin. Nan fa bugun da zuciyata ke yi ya ƙaru. Hakan na nufin ya Abdul na cikin gida kenan. Kamar wata munafuka. Haka na taka saɗaf-saɗaf na leƙa cikin gidan. Na ga baya tsakar gida. Haka nan kuma babu takalmansa a ƙofar ɗakin inna. Umma ko kuma Abba. Wannan ya tabbatar min da cewa baya cikin gidan kenan. Wani sanyin daɗi ya tsirga min. Ina ga masallaci ya tafi tunda ina karyo kwanan gidan namu ana tada kabbarar harama. Ɗakin innata na faɗa lokacin ba ta ciki. Ban jima da zama ba sai ga ta shigo hannunta riƙe da buta. Au har kin dawo? Eh, na faɗa ina yamutsa fuska. Me ke damun ki na ga kina ta faman tattara tattaren fuska? Inna ta tambaya. Kaina ke yi min ciwo inna. Ga wani irin jiri da nake ji idan na miƙe. Ayya, sannu kin ji? Ta buɗe wani ɗan kwano ta miƙo min magani, na karɓa na sha. Na miƙe zan fita, ta juyo ta kalle ni lokacin da take ƙoƙarin saka hijabin da za ta yi sallah ta ce, Idan za ki iya ki miƙe ki je ki yi sallah, amma idan har jikin ya yi yawa kuma ga jiri, ki daure sai zuwa anjima. A'a, sallah zan yi, na ba ta amsa a gajarce. Idan fa ba za ki iya ba ki bari zuwa anjima idan kin ji ɗan dama-dama kya yi. Ai shi addinin Musulunci sauƙi ne da shi. Zan iya, na ba ta amsa lokacin da nake ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Ba tare da na yi wani alwalan ba, na faɗa ɗakina ne kwanciyata. Duk da zafin da nake ji, haka na lulluɓa da mayafi tsabar munafurci, wai ni nan a dole ga mai jin sanyi. Kamar minti 10 haka da kwanciyata na ji shigowar ya Abdul yana faman ƙwala min kira. Tsoro ya daɗa shiga ta, na kuma ƙudundumewa cikin mayafi. Da yake ɗakin da duhu, ko da ya ɗaga labulen ya leƙo bai iya hango ni ba. Daga nan ɗakin inna ta ya shiga yana tambayar ta ina nake. Ina ji tana faɗa mishi ina ɗaki na kwanta bani da lafiya. Ƙwafa ya yi nan ya sanar mata cewa ya tambayi Ummi kuma ta tabbatar masa babu wata 'yar ajinmu da ta rasu. Ƙarya kawai na shirga. Salati inna ta ce, kai, wannan yarinya, wannan yarinya, sai dai Allah ya shirya mana kawai. Amma lamarin Lubabatu sai addu'a. Ina jin motsi kamar za a shigo, na yi maza na koma ɗaki na haye katifata. Allah dai ya kare ni daga muguntar ya Abdul cikin daren nan. Amma na san da ƙyar idan washegari bai Cewa zai yi. Washe gari ƙarfe 9 na tashi daga baccin da na koma bayan na yi sallar asuba. Kai ka ji fa, babu magariba babu isha'i sai aukin sallar asuba. Ina shan koko da ƙosai na ji su Umma suna taɗin ya Abdul ya tafi bal, ina bacci. Ban san sanda murmushi ya suɓuce min ba. Allah sarki ya Abdul, Allah ya kai shi lafiya, abin da na furta kenan a zahiri. Amma a cikin zuciyata cewa na yi mugu, Allah ya sa ya tafi kenan. Inna ta ja ni ɗaki ta fara balbale ni da masifa kan abin da ya faru jiya. Don Allah ki nutsu Lubabatu, ki taimake ni ki kare mutuncinki ki fidda ni kunya. Kin ga dai yadda aka bar ki kika ci gaba da karatun sakandare ɗin nan da ƙyar? Ni na tabbatar duk wannan abin da Abdul yake yi da shi da uwar tasa munafurci ne kawai. Amma har cikin ransu so suke su ganki cikin matsala. Ni daga yau ma zan taka masa birki ne kan yadda yake jibgarki kamar wata jaka. Ai ban haifa masa ke ba. Amma hakan zai yiwu ne kawai idan kin nutsu kin daina jawo min magana. Maganar Inna ta ƙarshe ta yi min daɗi sosai. Haƙuri na riƙa bata tare da yi mata alƙawarin da ba zan sake ba. Kawai dai na faɗa ne, amma sau dubu uncle zai buƙaci na tsaya, to kuwa sau dubun nan zan tsaya a gunshi. Yau tun 3:30 na yi shirin tafiya makarantar Islamiyya. Ganin haka ya sa ba ƙaramin daɗi innata ta ji ba. A zatanta nasihan da ta yi min yau da safe ne ya shige ni. Ta saka mini albarka ya fi kwando dubu. Ina fita na duba hannuna. Sauran canjin da uncle ya bani ne na jiya ₦15. Tsaf za su ishe ni na je na dawo har ma na yi wasu 'yan buƙatuna da sauran canjin. A ƙofar gidan su uncle mai mashin ɗin ya sauke ni. Sai da na daɗa duba jikina gami da karkaɗa ƙafafuna da wani ɗan guntun tsumman da ke hannuna sannan na iya kutsa kai cikin gidan. Yau kam zaune na tadda shi yana karatun wani littafi. Yana gani na ya taso ya rungume ni. Mun jima a haka kafin ya ja ni zuwa kan katifar shi. Tare muka ci abinci, muka ɗan taɓa hiranmu, daga nan kuma muka soma wasu abubuwa da uncle da Jamila suke kira a matsayin wayewa da kuma soyayya. Ƙarfe 5 daidai na miƙe na yi haramar tafiya. Na gaya mishi 5:30 ake tashin mu, idan ban koma kan lokaci ba akwai matsala, kuma ina so na biya gidan su Jamila daga nan ne. Jin na ambaci sunan Jamila ya sa ya ɗan saki fuskar shi daga tamkewan da ya yi tun lokacin da na ce masa zan tafi. Tunda dai Jamila ce babu damuwa, kin san ina girmama ta saboda yadda ta taka muhimmiyar rawa a soyayyar mu. Amma gobe za ki dawo ko? Ya tambaya a shagwaɓe. Gyaɗa masa kai kawai na yi na fice daga ɗakin ina murmushi da na tuno abubuwan da muka yi a yau. Kai, gaskiya ba abin da ya kai zama da masoyi daɗi. Har bakin titi ya rako ni na hau acaɓa na tafi, amma yau bai bani kuɗin mashin ba. Ni kuma sam hakan bai wani dame ni ba, don dama buƙatata shine kawai na sanya shi a idanuna. A daidai ƙofar gidan su Jamila mai mashin ɗin ya ajiye ni. Da shiga ta gidan na fara sanar da ita abin da ya faru tun daga ranar Juma'a har yau Asabar ɗin nan. To me kika kai masa? Wannan ita ce tambayar da Jamila ta jefe ni da shi. Kamar yaya me na kai masa? A, irin ɗan abin nan da ake kaiwa mana dubiyar mara lafiya. Ta faɗa tana kallo na. Idan ban da ke Jamila, ni ina na ga wani kuɗin da zan iya saya mishi wani abu. Kin ga yanzu haka in ban da wannan ₦7 ɗin da ke hannuna bani da komai. ₦4 aka kai ni can unguwar tasu, kuma haka aka dawo da ni naira 4n. Ni abin da ya dame ni ma shine na yi masa alƙawari gobe zan koma na dubo shi, gashi ina ga da ƙyar kuɗin ya ishe ni zuwa da dawowa. Duk da dai ma ya ji sauƙi sosai, don yau har karatu na same shi yana yi. Duk da ya ji sauƙin, kika yi masa wani abu zai ji daɗi sosai kuma zai ƙara tabbatar da cewa lallai fa kin damu da shi. Haba Luba, wai ke komai sai an koya miki ne? Na sauke wata ajiyar zuciya kafin na ce, haka ne kam, to ni yanzu ina zan samu kuɗi? Ko za ki ara min? A hankali idan na tara a kuɗin break ɗina sai na baki. Ki baki san yadda za a yi ki samu kuɗi ba har sai kin ara? Jamila ta tambaya. Wallahi ban sani ba, na bata amsa. Tabɗijan, to kawo kunnen ki ki ji. Anya kuwa zan iya Jamila? Ina tsoro ni kam kada. Ta yi sauri ta katse ni, tsaf za ki iya mana. Menene a ciki? Don Allah kada ki bani kunya. A kasalance na ce to shikenan Jamila, zan dai gwada na gani, Allah dai ya kiyaye ɓacin rana. Da tunanin shawarar da Jamila ta bani na isa gida.
Babu wanda ya ce min ƙala saboda daidai lokacin tashi daga makaranta na dawo. Kai, wannan Jamilar akwai shu'uma. Wace irin shawari ta kuma baki Hajiya? Wakiliyar gidan talabijin na jiha ce ta jefo wannan tambayar. Hajiya Luba ta yi murmushi ta ce, da kin tsaya ma za ki ji irin muguwar hanyar da ta kuma ɗora ni a karo na biyu. Amma dai tunda kin ƙagu ki ji, bari in faɗa miki. Ba wani shawara Jamila ta bani ba illa na yin sata. Sata? Cewar 'yar jaridar. Ƙwarai kuwa sata. Shawari ta ban na sato kuɗi na kawo mata ta yi min girkin da zan kai ma uncle. Kuma kin yi ɗin? Ta kuma tambaya a karo na biyu. Kash! Idan kika bi komai a sannu za ki ji me ya faru a gaba. Murmushi 'yar jaridar ta yi, yanayin labarin naki ne ai Hajiya. Allah Allah nake na ji me ya faru a gaba. Ba ni kaɗai ba ma, na san kaf mutanen da ke wannan ɗakin taro sun ƙosa su ji me ya faru a gaba. To jama'a, yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kar ku manta, ku yi subscribing One Arewa TV, ku danna ƙararrawa, ku yi sharing, sannan ku yi liking. Sai an jima.
Alhaji, ya naga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu mutane masu yawa. Za ta raga-raga ke.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru? Me yasa za ki
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Baiwar Allah, ko kin san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wace ce ke kuma me kike nufi?
Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya. Kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani.
Da ragargaje. Allah mutumina. Ke da Allah ta. Saratu,